Ranar sallah, 'yan uwa, ba ranar saɓawa Allah ba ne. Rana ce da ya kamata mutum ya wa Allah maɗaukin sarki godiya. Rana ce da Allah maɗaukin sarki yake alfahari da mala'ikunsa, yake alfahari wa mala'ikunsa ga bayinsa, ya ce, "Ku kalli bayina sun taru a farfajiyan filin idi. Me suke nema ne?" Allah kuma ya san me suke nema. Su ce, "Ya Allah, ai rahamarka suke fata." Su ce, "To kuma me suke jin tsoro?" Mala'iku su ce, "Ya Allah, azabarka suke jin tsoro." Allah ce, "Ku shaida, wa'annan bayin nawa da suka tara wannan farfajiya, na yafe musu kurakuransu, rahamata da suke nema na ba su, azabata da suke jin tsoro na amintar da su daga wannan azabar." Da haka rana ce mai matuƙar daraja da babu abin da yake cikinta illa ya zanto ana yawan ambatan Allah, ana yin ziyarori, ana ciyar da juna. Malamai suka ce idan kana da wadata, makwabcinka ba shi da abin da zai ci a ranar sallah, ka dafa abinci ka aika gidajen makwabtanka. Nana Aisha radhiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar sallah idan muka yi girki zai sa mu zuba akan plate plate mu dinga miƙa makwabta ta katanga. A wata riwaya tace har fari ma wani lokaci muke soya fara sai mu aika wa makwabta ta katanga. Idan har za a soya fara, ai kai abin da Allah ya baka na shinkafa kada ka rena. Ana so a dinga aika wa mutane. Sannan masu wadata ana so su dinga fitar da abinci a ranar sallah. Mutane wadda ba su da shi, ranar sallah kowa yana zaune a gida, a taru a ci, shi ma ya zama yayi walwala ya farin ciki kamar yadda kowa yake walwala a gidansa. Ƴan uwa, ya kamata mu kula da ƴaƴanmu. Ba rana ce da Allah ya ba mu dama ba ƴaƴanmu sa irin duk kayan da suke so ba. Kaga wani yaro ya kwaikwayi wani mawaki ko ya kwaikwayi wani shedan. Kaga yaro ya sa wando ya ass down, yaro ya wani mummunan aski, in zai shigo gida ya sa hula, babansa yana kallon sa ya gagar tambaye shi me a kanka. Ya kamata ka tambaye shi me a kansa. Ya ce, "Baba, na ranar sallah," ka ce masa ranar sallah ba ranar sabon Allah ba ne. Da haka wani amana ce Allah madaukin sarki ya ba mu. Wallahi alazim, ƴaƴa da Allah ya ba mu amana ce, kuma sai ya tambaye mu. Allah bai ware mana rana ɗaya da ya ce mana yau ranar sallah ce an bai ta free day bonanza da za mu saba wa Allah ba. Sabon Allah irin wannan ranar nake suna da matuƙar muni. Rana ce da ya kamata mu gode wa Allah bisa ni'ima da ya mana na mun yi azumi kwana 30. Yau Allah sarki ya kai mun ga wannan kwana 30 ɗin. Allah sai ya ce to ya ba mu wannan ranan mu ci, mu sha, mu yi farin ciki, mu yi walwala, mu gode masa. To ba rana ce da ya kamata mu saba masa ba. Wasu ba sa tashi baɗalar su sai ran da aka ci ranar sallah. Wasu ba sa tashi fasikancin su sai ran da aka ci ranar sallah. Wani baya tashi duk wani abu da ya sani sai saba Allah, sai ce zan tara sai ranar sallah zan yi. Yana da matuƙar haɗari.